Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin alhadi al-amin, wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, a har kullum dai ci gaba da wannan shiri namu da muke gabatarwa a wannan tasha ta Africa TV, shirin da ake matake da don yaranmu ko kuma domin yaranmu. Wannan shiri ne wanda ake tunatar da kuma zaburar da yara masu yara abubuwan da ya rataya a kansu, kuma abubuwan da ake so su tashi da shi na nagarta da kyautayi a tare da su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe su, ya ƙarfafe mu baki ɗaya. Allah ya albarkaci yaranmu masu albarka masu tasowa. To yara, a yau dai guzirin da muka taho muku da shi shine guzirin wani darasi wanda yake mai tsadar gaske kuma mai fa'idar gaske, shine wanda ake kiransa birrul walidaini, wato bin iyaye. Bin iyaye abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmancin gaske. To kafin mu fada cikin shirin namu, zan ji yaran ɗaliban nan daga wacce makaranta ake, mu ji sunan makarantar. Na wacce makaranta ce?
Tsangaya Islamiyyar Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Albasa.
Kano. To alhamdulillah, ma'ahad Tsangaya Littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria ko? Kuma a cikin wace tasha? Africa TV. Tashar kuma yaya sunan program ɗin ma, meye sunansa? Shirin da ake meye sunansa? Domin, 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 domin. To kuma za a yi magana ne akan me yau? Akan bin, akan bin. To da yake kafin mu fara karatun watakil darasin, na ga wata yarinya bakinta yana ɗan ƙaiƙayi ƙaiƙayi, za ta ɗan karanta mana wani abu kaɗan daga cikin Alƙur'ani mai girma. A bata mu gani. Akin iya karatun ko? To karanta mana mu ji. Me sunanki? To Fatima, da kyau. Daga muryarki sosai, gyara zaman. Dan matsa, yaran gida suna jinki masu sauraro, ki ɗaga muryarki. Aha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-haqqa mal haqqa wa ma
Ki ɗaga murya sosai yara su ji ki. Aha.
Kazzaba Samud wa Adun bil qari'a. Fa amma Samud fa uhliku bit-taghiya. Wa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya.
Ɗaga murya ma.
Alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Fataral qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Fahal tara lahum min baqiya. Wa ja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a. Fa'asaw rasula rabbihim fa akhadhathum akhzatan rabiya. Inna lamma taghal ma'u hamalnahum fil jariya linaj'alaha lahum tazkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Fa idha nufikha fis suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Fa yawma'idhin waqa'atil waqi'a wanshaqqatis sama'u fahiya yawma'idhin wahiya wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma'idhin samaniya. Yawma'idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Ya laitaha kanatil qadiya. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Khudhuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluquhu. Innahu kana la yu'minu billahi wa la yahuddu ala ta'amil miskin wa laysa lahu al-yawma hahuna wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Innahu laqawlu rasulin karim. Wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wa la biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Tanzilun min rabbil alamin. Law taqawwala alaina ba'dal aqawil
Ɗan gyara mata hijabin, ki daina lulluɓe a jikin.
La'akhadhnahu bil yamin thumma laqata'na minhu wa ma minkum min ahadin anhu hajizin. Wa innahu latazkiratun lil muttaqin. Wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin. Wa innahu lahasratun alal kafirin. Wa innahu lahaqqul fasbir li hukmi rabbika.
Allah, ai mata kabbara.
To alhamdulillah, kaga ga ta nan yarinya, watakil ina jin bata fi shekara 6 ba ko kuma 5, amma ga ta ta karance mana Suratul Haqa ko? To jazakillahu khairan, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. To darasin da za mu gabatar yau shine akan birrul walidaini, bin iyaye. Bin iyaye abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmancin gaske a cikin addinin nan namu, addinin Musulunci. Matsayin iyaye a cikin shari'a ta addinin Musulunci, wato suna da matsayi babba, babban matsayi da suke da shi. Abuka, babanka, waliduka, babanka da ya haife ka, shine wanda ya rene ka, ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarka, duk abin da kake buƙata na rayuwa, tun daga kama da gurin da kake zaune, gidan da kake zaune. Muna nan dai da ci gaba da bayanin da muke gabatarwa akan birrul walidai ne, bin iyaye. A babanka, baba, baba kenan, shine wanda ya ɗau nauyin karatunka. Duk karatunka da kake da na islamiyya da wannan tahfiz ɗin da duk makaranta ta boko, duk makarantun da kake zuwa makaranta, waye yake biyan kuɗin makaranta? Eh?
Baba.
Wane ne kuma yake sayan littattafai? Waye yake ɗinka ma uniform? A'a, kayan makaranta da kake sayawa da yar jakar da ake sama ake baka ka sa littattafanka a ciki, waye yake sayan su?
Baba.
Sannan waye ya zaɓa maka makarantar ma da za ka je kai karatu a cikinta?
Baba.
Sannan baya da haka, waye ya zaɓa maka malaman ma da za ka je ya haɗa ka da su ka koyi karatu a wajensu? Eh, kaga sai da ya je ya duba ya ga malaman, ya amince, ya yarda da su, ya haɗa su. Don saboda me? Eh, saboda me? Saboda don kai karatu ko don kai wasa?
Karatu.
To don ai karatu ne ko? To wannan shine ake kiransa baba. Sannan baba shine wanda ya ɗau nauyin wato renanka tun kana ƙaramin yaro har ka girma, ka gama makaranta ta firamare da sakandare har makaranta ta gaba, duk babanka ne yake kula da kai, yake kula da lafiyarka. In baka da lafiya, waye yake zuwa ya siyo magani? Waye yake kai ka asibiti? Waye yake ba da motar da za a ɗauke ka ko a biya kuɗin abin hawa a kai ka asibiti? In an je in wani abu za a yi ma a asibitin, wa yake biyan kuɗi? Wa yake kula da ɓangaren hankalinka, setin hankalinka? Baba ko? To wannan shine ake kiransa baba. To idan baba ya ɗau wannan nauyin naka, kai wanne irin shiri kake so kai wa baba nan gaba idan ka girma? Tunda shi baba ga irin abubuwan da ya maka, to kai kuma me kake so kai wa babanka? Me burin da za ka yi wa babanka? Eh?
Zan gina mai asibiti.
A'a, ya ce zai gina mar gida. Shi abin da ya faɗa, zai gina wa babansa gida ko? Da kuma me? Eh?
Iyayensa.
Eh? Zaka ɗinka masa yin kaya ko? To da kyau, alhamdulillah. To kaga shi abin da ya faɗa kenan. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi baba. Baba, uwa, uwa. Ita kuma uwa irin abubuwan da ita ce wacce aikin da ta yi, ita ce wacce ta ɗauke ka a cikin cikinta watanni da yawa. Kana cikinta, ta zauna da bismillah, ta tashi da bismillah, ta kwanta da bismillah, tana ta yin ɗawainiya tun kana ciki. Sannan ta zo wajen haifarka, wajen haihuwarka, za ta yi ko ba za ta yi ba, aka tafi asibiti tiri tiri tiri, aka je ba ta san wanda yake wajenta ba, ta haife ka a can asibiti, aka ɗauko ka, aka dawo da kai gida, ta riƙa shayar da kai. Baban nan taka ita ce take son ka, take ƙaunar ka, ita ce wacce ta tafiyar da rayuwarta, mafi yawancin rayuwarta akan yin hidima a tare da kai. Baban nan taka ita ce wacce ta ke yin rashin lafiya saboda rashin lafiyarka. In baka da lafiya, babarka ita ma ba ta da lafiya. Babarka ita ce wacce take yin bacci idan kai bacci, amma in ba kai bacci ba, ba ta yin bacci. Baban nan taka, baban nan taka Ita ce wacce take samun lafiya in dai har lafiya kalau kake. Amma in baka da lafiya, to ita ma sai ta zama na bata da lafiya. Amma in garau kake, ita ma baban nan taka sai ta zama na garau. Ita ce take ba da lokacinta mai tsada a wajen yi maka kwalliya, ta goge maka can, ta tsaftace maka can, ta sa maka wannan, ta cire maka wannan kaya. A rana ɗaya baban nan taka sai ta sanya ma kaya wajen kala kala kala, wajen biyar ko kala shida ko kala huɗu. Ta sa ma wannan kai fitsari, ta sa ma wannan kai kashi, ta sa ma wannan ta cire, ka sa ma wannan ka jiƙa shi, ta sa ma wannan ka yi amai, ta sa ma wannan ka ɓata shi, ta sa ma wannan ka ɗauko wani abin datti ka shafa a jikinka. Duk ta cire ta cancanja maka. Babarka kenan. To kai, babarka da take maka wannan hidima, ya ya kamata ka yi da ita? Kuma menene burinka a dangane da babarka? Me kake so za ka yi wa babarka idan ka girma? Eh, bari mu ba wani, a ba wani. Gashi nan. Me sunanka?
Sunana Ahmad daga Ma'ad Tsangaya Littafizul Qur'an wa Darasatul Islamiyya da Gandun Albasa, Kano, Najeriya.
To Ahmad, me burinka wanda kake so kai wa babarka irin wannan ɗawainiyar da ta yi?
Ka yi mata biyayya, ka siya mata mota, ka gina mata gida.
Eh? Ka gina mata gida.
Ka yi mata biyayya.
Kai mata kuma biyayya ko?
Eh.
To alhamdulillah. To sai kuma ta kusa na, menene burinki a dangane da baba? Me za ki mata?
My name is Fraidat Nura, Ma'ahad Tsangaya Islamic Academy, Littafizul Qur'an wa Darasatul Islam.
Gandun
Gandun Albasa, Kano State.
To da kyau. To me burinki ta ɓangaren babarki, irin ɗawainiyar da ta yi, me kike so za ki mata don yara na gida su ji? Wanne saƙo za ki faɗa su ma su ji don su koyi? Me kike so ki wa babaki?
Ina so in kyautata wa babata, in mata biyayya.
To alhamdulillah, biyayya kenan za a yi mata ko? Na'am, ta kusa da ke kuma fa. Menene burinki a dangane da baba, irin ɗawainiyar da baba yake wajen tarbiyyarki da renanki da irin hidimar da ya miki, me kike so ki masa?
Sunana Aisha daga Ma'ahad Tsangaya Fitafizul Qur'an wa Darasatul Islamiyya, Gandun Dutse, Kano State.
Na'am.
Ina so in kyautata mai abin da ya sa ni na yi, in yi sa mai kyau, sannan kullum in sa sa farin ciki a zuciyarsa.
Alhamdulillah. Kai, ta ce so take ta sa farin ciki a cikin zuciyar babanta da kuma baba. To baba kuma fa, me ake so a yi mata? Me burinki? Irin hidimar da babanki ta miki, me kike so ki mata?
Malam, yadda ta yi mini in ban da lafiya, ta ɗauki raina ta yi min komai. Wata rana ni ma zan yi mata, in sa ta ta ji daɗi, in yi mata duk abin da take buƙata in Allah ya bani damar yi.
Kai, da kyau. To Allah ya saka miki da alkhairi. To sai na gaba kuma, kai kuma me burinka da kake so kai wa babaka ko babanka ko babaka? Na'am, aha.
Ma'ahad Tsangaya. Sunana Ayuba Nafi'u, Ma'ahad Tsangaya.
To ɗago mana, ana ganin ka ka sunkuya. Aha.
Tafis Qur'an.
Ayuba daga Ma'ahad Tsangaya Littafizul Qur'an ko?
Eh.
To me kake buri kai wa babanka?
Ina so ya ce faranta min rai, ni ma haka zan faranta mai rai.
To ka ɗago mana, yara suna kallon ka. Eh?
Ina so in kyautata wa babana.
To shi kenan, ya ce yana so ya kyautata babansa. Na'am. Ɗaliba ta gaba, menene burinki a dangane da abin da iyaye suka yi?
Daga Ma'ahad Tsangaya Altafizul Qur'an Madarasatul Islamiyya, Kano, Nigeria.
Na'am.
Ina so Allah ya sa ta a cikin aljanna.
Da kyau, ta ce so take babanta da babata, ta ce tana son Allah ya sanya su a cikin aljanna. Kai, lalle wannan addu'a taki ta yi kyau. Allah ya sanya su a cikin aljanna. Na'am. Wane ne, me sunanka?
Najashi Samir.
To Najashi Samir. Na'am. Me kake so kai wa babanka?
Ina so in gina mai gida, in ba shi kuɗi, in siya mai mota.
Da kyau, ya ce yana son ya gina wa babansa gida kuma ya ba shi kuɗi kuma ya sai masa mota. Da kyau, Allah saka da alkhairi.
Sai kuma na gaba, aha. Wane ne?
Abdulshakur Samir.
To da kyau, Abdulshakur Samir, me kake so kai wa babarka? Aha.
In gina mata gida.
Gina mata gida za ka yi babar? Da kuma me?
In siya mata mota.
Ka sai mata mota. To da kyau, Allah saka da alkhairi. To sai kai, me kake, me sunanka?
Khalil Ismail Salisu.
To da kyau Khalil, me kake so kai wa babanka?
Allah ya sa su aljanna, Allah ya kai su aljanna.
To a aljanna kake so Allah ya sanya su? To Allah ya sanya albarka. Na'am. Wane ne?
Abdulrahman Sani Usman.
To da kyau Abdurrahman. Abdurrahman, me kake so kai wa babanka?
Allah ka sa shi a aljanna.
To yanzu wanne saƙo za ka faɗa yara na gida waɗanda suke sauraron ka? Wanne saƙo za ka faɗa musu akan biyayya ga iyaye?
Rinƙa kyautata iyaye kuma da abin da suka
Sa a bakinka aikaji. Na'am. Aha.
Da abin da suka ce ku yi, ku yi.
Yawwa, ya ce yana faɗa wa yara saƙo cewa duk abin da aka ce su yi, in iyayensu suka umarce su su yi, su ka yi ko? To alhamdulillah, wannan ya yi kyau. To ga ke kuma fa, wanne saƙo za ki faɗa wa yara?
Ina so yara duk da abin da iyayenka suka ce ma ka yi, ka yi.
To wai duk abin da iyayensu suka ce a yi, a yi. Na'am.
Sunana Hafsat Musa daga makarantar Ma'ad Tsangaya Littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Najeriya.
Na'am. To wanne saƙo kike so ki faɗa wa yara?
Yara, ku dinga yi wa iyayenku biyayya, kar ku saba wa iyayenku, saboda idan kuka saba musu ba za ku samu damar da ku shiga
To alhamdulillah. To ya yi kyau. To kun ji dai wannan abubuwan da aka faɗa na saƙo da kuka faɗa wa yara suna ji. Iyaye suna da matuƙar mahimmancin gaske. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. A bauta wa Allah, kada a haɗa Allah da wani abun bauta. Iyaye a kyautata musu. Iyaye a kyautata musu. Wannan wasiya ce ta Allah. Kun ga ko da a ce a hankalce idan ka duba, ko da a ce shari'a bata ce ka girmama iyayenka ba, irin abubuwan da muka ji baba ya ne wa ɗansa, irin abin da muka ji baba ya ne wa ‘yarsa, irin abin da baba te wa ɗanta, irin abin da baba te wa ‘yarta, to babu shakka a hankalce za mu ga wajibi ne mu girmama iyayenmu, mu darajanta su, mu fifita su, mu bi su da addu'a. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana, ko wa wasainal insana bi walidayhi husna wa wasainal insana bi walidayhi ihsana. Allah ya yi wasici a dangane da ɗan adam, kai kyautayi, ka girmama iyayenka, ka darajanta iyayenka. To wace irin hanya ce za mu girmama iyayenmu? Hanyar da za mu girmama iyaye, ban sani ba ko akwai wanda zai iya faɗa min hanyar girmama iyaye. Kina da tambaya ko za ki faɗi hanyar? Ai ni ne tambaya, wace hanyar za a bi alamar a girmama iyaye? Girmama iyaye. Eh? To wato in baba ya ce a yi, a yi. In baba ya ce a bari, a bari. Shine hanyar girmama baba ko? Ya yi kyau. To wace hanya ce kuma ta daɗa girmama baba?
Idan suka aike ka ka je, kar ka ce ba za ka je ba, ka sa su su yi.
To in suka aike ka, ka kama hanya ka tafi, kakka ce ba za ka je ba, ban da kiwa a dangane da iyaye. To sai kuma ta gaba. Akwai wata da za ta ƙara faɗa mana wani abu hanyar girmama iyaye? Na'am.
Idan sun umarce ka ka yi abu, ka yi, har in dai ba wanda zai shigar da kai wuta ba ko wanda Allah ya hana.
Yawwa, wai duk abin da suka umarce ka ka yi, ka yi. To wannan ita ce girmama iyaye. To amma ai akwai kuma wasu ayyuka a cikin gida, kamar baba, ai akwai ayyukan da za a yi, abin da in aka yi mata wannan za a girmamawa ne a tare da ita. Kamar wannan irin aiki ne?
Ka dinga taya ta aiki, ka dinga share mata ɗaki in ta
Yawwa, ka share mata ɗaki, a share gida ko? Da kuma wannan irin aiki? Da wannan aiki?
In kuma an iyaye suka aiki yaro ko ya ƙi ya ficewarsa yawo.
To da kyau, ya yi kyau. Sai kuma wannan irin aiki? Kai kunya kake ji sai kai ka sunkuyawa, a riƙa ɗagawa ana faɗa, yara suna kallon ka.
Ka ringa taya ta yin abinci.
Yawwa, ta ce akwai abinci da ake yi a gida.
A rinƙa yin mopping.
To ka ji mopping. Menene mopping?
A goge gida.
Goge Gida gaba ɗaya ko?
gida.
Tabɗijan, to kun ji shi ma wannan, idan an kaga ɗan yar yana yana a gida ko kaga wani ɗan datti datti, ka je ka goge, ka goge, ka goge. Kafet ne a goge shi, duk wurin da ake zama ake cin abinci a goge. Amma ban ji wani ya taɓo wanke-wanken kwanuka ba fa. Eh, na'am, akwai me kuma?
Wanke-wanke.
Wanke-wanke a gida ko? A riƙa taya iyaye, ana taya su wanke-wanke. To aikin da za a taya baba fa shi kuma fa, kamar wanne ne abin da za a taya baba? Eh, wannan aikin za a taya baba?
Na aikin in yana aiki ai ka taya sa.
To kamar wanne irin aiki na baba? Baba yana yin girki? Eh?
Baya yi.
Baya dafa abinci ko? To kuma baba yana wanke-wanken kwanuka? To wanne irin aiki?
Yana yin irin aiki.
Eh? Gyaran gida ko? Gyara gida da kuma gyaran me?
Bai iya zaɓe ba.
Yana irin aiki.
Eh? Wato in akwai 'yan takalmansa a wanke masa, in ya ajiye takalmi a ɗauka a kai wani waje a ajiye ko? In ya ajiye hularsa a ɗauka a ajiye a can gurin ko? Duk waɗannan aiki ne da girmamawa ne.
In aka ga abinsa a ƙasa sai a ɗauke masa.
Yawwa, in an ga wani abu a ƙasa nasa sai a ɗauke a sa a wajen. In an yi haka saboda me kenan? Saboda girmama iyaye. To Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu ya ba mu nasara. To duk waɗannan hanyoyin idan muna girmama iyayenmu za mu shiga ina kenan?
Aljanna.
Waye yake son ya shiga aljanna?
Ni.
To kun ga in dai kana son ka shiga aljanna sai ka girmama iyayenka, ka darajanta iyayenka, ka fifita iyayenka, ka ji kana son iyayenka, ka nemi musu addu'a. A darasi na gaba kuma za mu ji wato me mutum zai samu idan yana girmama iyayensa, in yana darajanta iyayensa, sannan mutumin da yake saba wa iyayensa kuma shi kuma me zai samu, ina zai shiga. To a darasi na gaba za mu ji inda mutum zai shiga. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sanya mana albarka. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.